Za ku ji sojin Isra'ila sun ce sun kaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon. 'Yan sandan Jamus kuwa sun cafke wani mutum da ake zargi da daɓa wa mutane wuƙa a daren Juma'a. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan umartar ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu na korar masu digiri ɗan kwatano.
Yana karya tsaro na ilimi na ƙasa, kuma zai kawo babban hatsari ga ayyukan gwamnati, ci gaban ƙasa, saboda za a ɗauki wasu waɗanda yake ba sa da ƙwarewa a ba su aiki, su je wajen su yi shirme ko kuma su kawo abin da zai jawo ma ƙasa hasara mai yawa.
Muna kuma ɗauke da ƙarin bayani kan wato ritayar da ko kuma ce ajiye aikin da shugaban hukumar tattara bayanan sirri na Najeriya ya yi. Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. Sojin Isra'ila sun ce sun kaddamar da hare-hare kan mayaƙan Hezbollah a kudancin Lebanon, kamar yadda mai magana da yawun sojin Isra'ilar Daniel Hagari ya shaida wa manema labarai.
The IDF is striking terror targets in Lebanon from which Hezbollah was planning.
Ya ce sojojinmu sun kai hari Lebanon bayan gano shirin ƙungiyar Hezbollah na kai mummunan hari kan farar hula a Isra'ila. A nata ɓangaren, ƙungiyar ta Hezbollah ta ce ta kai harin makaman roka uku da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ilar, a matakin da ta kira wato kashin farko na har-haren da za ta kai kan kisan kwamandanta da Isra'ilar ta yi a watan jiya. An yi ta jinji wato jiniyar an karar da kai hari a arewacin Isra'ila, tuni kuma aka ayyana dokar ta ɓaci yayin da hukumomin tsaron ƙasar suka shiga taron gaggawa. 'Yan sanda a Jamus sun cafke wani mutum da ake zargi da daɓa mutane wuƙa a daren Juma'a a yammacin birnin Solingen. 'Yan sandan sun ce mutumin mai shekaru 26 da kanshi ya je gare su tare kuma da ikirarin shi ne ya aikata wannan hari. Mutane uku ne dai suka mutu, wasu takwas kuma sun jikkata a lokacin da aka kai harin ana tsaka da bikin tunawa da Solingen wanda ake yi a duk shekara. A ɓangare guda kuma, ƙungiyar masu ikirarin jihadi ta IS ta ɗauki alhakin kai wannan harin, ko da yake ba a tabbatar da hakan ba. Gwamnan yankin Belgorod da ke iyakar Rasha ya ce ruwan makamai da Ukraine ta yi da tsakar dare ya hallaka mutane biyar da jikatar wasu 12. Vyacheslav Gladkov dai ya ce mutum huɗu ne suke cikin mawuyacin hali a asibiti, kuma cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su har da yara ƙanana. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya yi amfani da ranar samun 'yancin kan Ukraine wajen mai da martani ga Rasha kan mamayar da ta yi wa ƙasar da ya ce ba ta yi nasara ba.
President Zelensky said Moscow had tried to destroy his country.
Wakilar BBC ta ce shugaba Zelensky ya ce Rasha ta yi ƙoƙarin wargaza Ukraine, amma kuma yanzu yaƙin ya koma ƙasar su. Za kuma a ci gaba da ganin jajircewar sojin Ukraine a ɗan tsakanin nan. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin Brazil da Colombia sun sake kira ga hukumomin Venezuela su wallafa cikakken bayanin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi mai cike da cece-kuce. A sanarwa haɗin gwiwa da suka fitar, shugaba Luiz Inacio Lula da Silva da kuma Gustavo Petro sun ce ita ce hanya ɗaya tilo da za ta kawo ƙarshen zaman wato da za ta kawo zaman lafiya da ƙarshen takaddamar da ake yi kan sahihancin wannan zaɓe. Su dai hukumomin na wato Venezuela sun dage cewa shugaba Nicolas Maduro shine ya nasara a zaɓen, amma kuma sun ƙi wallafa sakamakon zaɓen domin ganin ainihin ƙuri'un da kowane ɗan takara ya kaɗa tsakaninsa da abokin hamayyarsa wato Edmundo Gonzalez. Shugaban sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya yi watsi da tattaunawar da Majalisar Ɗinkin Duniya take jagoranta a ƙasar Switzerland da nufin kawo ƙarshen yaƙin da suke da rundunar RSF. Da yake magana a Bahar Sudan, inda gwamnatinsa ke gudanar da mulki bayan mamaye babban birnin ƙasar Khartoum da RSF ta yi, Al-Burhan ya sha alwashin ci gaba da yaƙin da koda za a ɗauki shekaru 100 ana yi. Wannan sanarwar dai ta dakushe duk wani fata da ake da shi na tsagaita wuta tsakanin ɓangaren gwamnati da na Muhammad Hamdan Dagalo wato Hemeti, waɗanda suka kwashe sama da shekara guda suna yaƙi da juna a Sudan ɗin. To ƙarshen labaran duniyar kenan.